ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقداب فريد دهري على الإدلاك خاتم الأتماني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيء ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا حاتمة هادية بمحبة رسول الله، wanda mun shiga akan manazil hubbi. Muna zama na 230 daidai. Muna magana akan manazilul hubbi falyatanafasil mutanafisuna. A manazilul hubbi a nan ne kowa yake yadda Allah ya yi masa da ya bayyana shine akan hubbu, soyayya. To maratib na manazil na hubbi shine waqad ihtilafa fil muhabbati, an yi saɓani cikin soyayya, wa ibaratin, da ibaran soyayya, wayan kasurat, ko da yake magana ta yi yawa, falaisa fil haqiqati, amma a haƙiƙa ba ta kasance tarju ila ikhtilafil maqali ba, bata koma akan sabanin zantuttuka ba, wa innama hi ikhtilafil ahwali, hali ne ya saba ba magana ba. Wato ibaratu na shatta wa ma'anaka wahidun wa kullun ila zakal maqami yashiru. Ka gani, wa aksaruha, mafi yawanta, yarju ila samaratiha, yana komawa ‘ya'yan bishiyan soyayyan ake magana, duna haƙiƙatiha, ba haƙiƙan soyayyar ba. Wa qad qala ba'dul muhaqqiqina, shashin muhaqqiqai sun ce haqiqatul mahabbatu inda ahlil ma'rifati, haƙiƙan soyayya a wajen ma'arifai, minal ma'lumati, a cikin ilimai, alladhi la tuhadu, wanda ba a iyakance shi. Wa ma ana iya sanin soyayya ne ya rufe wa man qamat bihi wajdanan, abin da ake samun jin daɗi, la yumkinu ta'bir anhu, wato irin yadda soyayya take kutsa jikin mutum, to ba a iya faɗan menene abin. Waya la tuhidu, ba iya mata iyaka bi haddin, da wani haddi awdahu minha, babu abin da zaka ci, kai dai zaka ji abin ya zo maka, kuma yana zuwa ne gwargwadon mutum. Soyayya tana zuwa gwargwadon mutum ne a hadarin sayyidul wujudi, shine wujidanan ne. Wani zaka ji yana, wani baya iya magana, wani shuruhi kawai ya tafi. To wannan duk gabaki ɗaya, falhududu la tazidu a illa khafa'in, iyaka ba ta ƙarar da komi illa khafa'in, sai dai ɓuya, wa khafa'un, da ɓuya.
Fa hududuha wujuduha, iyakanta shine samuwanta, a same ka a cikin soyayya. Wala tusafu muhabbatu, ba a siffanta soyayya bi wasfin, da wani sifa zahrun min al-muhabbati, fiye da bayyananta daga soyayya. Soyayya sunanta soyayya kawai. Wa ina ma ta kallaman nasu fi asbabiya, amma mutane suna magana akan sababan soyayya. Wa mujibatiha, ana magana akan wajibcin soyayya. Wa alamatiha, ana magana kan alaman soyayya. Wa shawahidu, ana magana akan alaman soyayya. Wa samaratiha, ana magana akan ‘ya'yan bishiyar soyayya. Wa akamiya, ana magana akan hukuncin soyayya. Fa hududuhum wa rusumuhum, da iyakansu da abin da aka rubuta, darat ala hazi sana, ya juya akan wannan sunna ko shekara. Wata nawa'at bihim ibaratu, amma ibara ta sha bamban da yawa, kowa irin soyayyarsa daban ne, yadda wani yake tana nan lahabu. Misali, soyayya tana da martaba tara. Martaba tara. Akwai shauku, akwai lahabu, akwai hayyamu, akwai muhabba, akwai hubbu, akwai shauku ko? Akwai shauku, akwai mihanu. Tana daraja daban-daban, kowace kuma kalanta ba iri ɗaya ba ne. Tana da hawa-hawa guda tara. To a cikin hawa taran kuma suna da rassa. Suna da rassa. Ɓangare kaza cikin kaza, to shine a ɓangare kaza. Shine suke cewa kanaru talahubi. Lahabu, shi ma soyayya ne. Soyayya mai ƙuna kenan. Ana siffanta shi da wuta. Na'am, wa ƙasar isharati, da yawan isharori, bi hasbil idraki, gwargwadon idrakin abin da ka riska ne, wal maqami wal hali. Na sheƙa, na ja, na ja, mene mazuktu sabba baitin. Ya ce da za a yanka ma kashi 1 cikin 10 cikin soyayya da nake ji nake sani. Na mance baitin, amma yake cewa bilmi ishari ma zuktu sabba. A kashi ɗaya, a cikin kashi 10, a ɗauki kashi ɗaya, a baka irin soyayya da nake ji. To, kai kanka da za ka san me kake ji. A kashi 10, a ɗauki, a kashi ɗaya, a kashi 10, a ɗauki kashi ɗaya, a raba shi ga kashi 10. To, in ka sha, to sai ka yi maye, sai ka daku akan soyayyen da. Shi kuma wancan yana cewa a hasabu sabba annal ka tusabbu yana daga ciki. A hasabu sab annal hubba munkatami. Kana tsammanin ana iya ɓoye soyayya? Irin wayannan dai suna nan da yawa da maratabansu kowanne. In mutum ya shiga zai ji, zai kuma sani. Wazi ba'du rusumi, wannan wasu ɓari ne na daga zane na rubutu, wa hududun da iyaka, ƙilat fil mahabbati, an faɗa akan soyayya, bi hasbi asariha, gwargwadon asar wa shawahidwa da shaidata, faminha, daga cikin soyayya, Muwafaqatul habibi, dacewa da abin sofi mashhadi wal mugaibi, cikin mashhadi da buya. Wa haza mujibaha, wannan shine yake sa da ta da shi wa muktaba, shine kuma isa matuƙa. Wa minha, yana daga cikin soyayya, mahawul muhibbi, ka shafe abin so, lissifati, ga sifansa, wa isbatul mahabbati. Ka gani, muhibbi ka shafe shi, lissifati, ga sifansa, wa isbatul mahabbati, ka bayyana soyayya, lizati, ga zatinsa. Wa haza, wannan, min ahkamil fana'i fil muhabbati, ka kare kenan a cikin soyayya. Wawa yadda abin yake, an yafu sifatul muhibbi, ka shafe sifan masoyi, wayfna, ka karar, fi sifatul mahbubihi, a cikin sifan abin son ka, wa zati, da zatinsa. Ya zama baka nan, kawai ganin gurin kake. Shine irin wanda majnunun Laila yake ko ashimmul jidaru jidaru Laila wama hubbu diyara shagalna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Wa haza, wannan, yustada'a, ana kiran shi bayanan atammi. Ka gani, atammi abal qalbu illa an yakuna mutayyama atammi. Min haza la yudrakuhu, ba riskan wannan tayyimu, illa man afnahu, sai in ka ƙare. Wa arahul mahabbatu fihi, ka anu wa arahul mahabbata fihi, ka nuna soyayyan a jikinsa. Wa akhazahu minhu, ka riƙe, ka fito shi daga gare shi kuma wajenka. Kaga abal qalbi illa an yakuna mutayyama halifa garamin. Kaga garamu shi ma soyayya ne, bin nabi muhayyamu shi ma soyayya ne. Taimu soyayya, garamu soyayya, hayamu soyayya. Amma kaga ya tafi ne, kaga taimu na farko, taimu na farko soyayya da take ɗimotar da kana ganin abun, ka narku a cikin abun, abun yana zama kai ka zamo shi, ma'ana ka yi fana'i cikin kulliyarka, ba abin da kake gani sai kai, sai abun shi ne taimu. To garamu kuma yana gaban taimu, hayamu kuma yana gaban garamu. Wa minha an tahabbu kullaka, ka gani, ka ba dukkanka, liman ahabbta, ga wanda kake so. Wala yabqa laka minka shay'un, babu abin da ya saura a gare ka. Wal muradu, abin da ake nufi, an tahabba iradataka, ka ba da manufanka, wa azimatika, da buwayanka, wa af'alika, da aikinka, wa nafsika, da kanka, wa malaka, da dukiyanka, waƙatika, da lokacinka, liman tahabu. Fa waqati wa sa'ati sarabtu salatan wa mada minu qasirtu jailama. Ga gani, waƙati wa sa'ati sarabtu. To kaga wannan ba mizanu shiri ba ne, a mizanu shiri daban, shi kuma wannan ilimin ne daga cikin mizanin shiri. Yaya abin da zai baka yadda za ka shirya ka kawo wannan akan matakin soyayya ne. Amma kaga wakati sa'ati shikenan, wakati sa'ati ɗayan gama, saboda kulli kenan. Kulli kaga iradatuka, azimataka, af'alaka, nafsuka, malaka, wa waqtuka, ka miƙa shi an tuhabba liman tuhibbahu. Wata ja'aluha hasban, ka sanya shi ya zama ya wadatu da kai, ka fi mardatihi, cikin yardansa, wa mahabbati, da soyansa. Wala ta'kuz minhu li nafsika, ba abin da zaka riƙa da kanka illa ma a ɗakahu, sai abin da shi ya baka. Fata akuzu lahu minhu, sai ka karɓa a wajen shi. Kaga ummiya wa abi shine duk irin wayannan ne wanda in baka bi wannan sigan ba, ba za ka iya gane yanayin yadda abubuwan suka fito ba. Wa minha, yana daga cikin soyayya, an tamuwa min qalbi ma siwal mahabubi, ka shafe daga zuciyan ka shafe a zuciyanka ma siwal mahabubi, abin da yake siwan wani abin sonka. Wa kamal mahabbati, kamala na soyayya, yuktaba zalika, sheke kunta haka. Fa innahu, lamarin, ma damat fi qalbin, ma dama yana cikin zuciya, baqiyatul ligairi, akwai wani a cikin zuciyarka ba shi ba, wa maskanin ligairi, akwai mazauni a cikin fallan mahabbatu madkhulatun, to yana shiga ne yana fita. Eh, ya zamo ya shiga, ya shige ka gabaki ɗaya. Kaga an tara an wan kaga kanka ka annaka tarahu dakhilun, ya zama haka shine a cikin tsarinka. Eh, wa mina an tugaru, kai kishi, ala mahabubin, akan masoyi, an yi hibu mislaka. Shine da aka ji an ce an zo wajen sai da Aliyu Harazmi, ce an ce yana son, ana son ya roƙa ma mutane, ya roƙa wa wani ya so annabi kamar shi. Ya ce ga kuɗi, ka nema kuɗi mana, ai yafi zan maka addu'a ka yi kuɗi. Shi kuma ya ce a wannan ne, a wannan a ɓangaren so ba a yarda wani ya fi ka son annabi, ba yarda. A ɓangaren so to ba yarda ku yi soyayya fa wallahi ma fi kalbi wa gairar rasulullahi. To wannan abin da za ka duba ka gane, laisa litalama, don ka sani, hazzun ligairihi wa man bi rasulillahi.
Na'am, shi yasa ɗan Allah shi ke cewa da tijiyatu.
Fi mimman yarumu muhammadan, to ya kan wannan ne. Eh, an tugaru, kagan giratun ne kenan. Kai kishi ala mahabubin, akan abin so, an yabo, kar wani ya so shi kaman kai, ka wuce kowa. Allahumma zillana mahabbata rasulillahi wa ma'rifati wa ma'anahu itiqaruka li nafsika, kai ka kaskantar da kanka, wasgaraha, ka maidaita karama, an yakunu mislika man yuhibu, ya zamo an yakuna, ya kasance mislika, irin misalinka neman yuhibu, wanda kai ne kake so kamar haka, to kar ka da wani ya wuce. Wani mahabbatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alamatun. To kaji bambancin irin yadda soyayya take a dunkule. To soyayyar manzala tana da alama, azamuha, mafi girmanta, al-iqtida'u bihi, yin koyi da annabi. Eh, Bayan ka so annabin, to yaya kuma za ka yi taɗabiƙi a kan abu? Taɗabiƙi a kan abu. Wannan shine hulqun hasanun. Shine man takhallaqa bi akhlaqillahi. Wannan manzo Allah yake faɗa. Tahallaqu bi akhlaqillah. Ku yi ɗabi'u irin ɗabi'an Allah, ɗabi'an annabi ake nufi. Wastimalu sunnatahu, sannan kai aiki da sunnansa, wasu luku ɗariƙatahu, ka shiga hanyarsa, wal itida'u bi hadihi, ka shirya da shiryarsa, wasiratihi, sirarsa ta saka saiti da abin da ka faɗa a dinga gani, ka ce manzo Allah yana da kyakkyawan hali, yana da gaskiya, yana da amana, yana da cikon alƙawari, yana da kyauta, yana da kaza. To a ganka kana siffantuwa da irin wannan, shine siransa. Ai in aka zo wajen maulidin annabi, wayannan ake faffada, dan in ka kama ɗaya ka makale, sai ka sake ɗauko wani ka jona, haka za ka dinga yi, duk ɗaya bayan ɗaya za ka dinga tarawa. Saboda shi karatu yanzu misali, ni yadda nake tafiyar da lamarina, duk abin na karanta ina son gane abun, to ina shigar da shi cikin aikina ne. Zan yi practice abin ya zauna a jikina, saboda wani lokaci zan mance da nassin. To in na mance da nassin, aikin ya riga ya biyu. To za ka ga kana fitar da abubuwanka ne kawai a cikin sunnan manzala. Eh, inda za a zo wata ran a tambaye ka, ba za ka iya gane nassin ba, saboda gwargwadon irin karance-karancen da ka yi. To ɗabi'a ce za ka yi ƙoƙari ka gayyato ta, ka shigar da ita cikin zuciyarka. In ka shigar da ita, kuka yi mumarasa, sai ta zauna. In ta zauna, to abubuwa kaga ka irin ƙarya, hayinci, kaza, girman kai, riya, abubuwa duk irin wannan za ka narkar da su ne, ka daina ganin abun. In ka daina ganin abun, duk in ka shigar ka ɗauki mahamudi, abun da yake mahamudi, ka ɗora shi akan wancan kujeran, to shi kenan sai ka dinga tafiya. To wata rana in kana tafiya, komi naka ko aina ka yi ma'amala, to za ga kawai ɗabi'a ce irin ta Annabi Muhammadu. Kuma irin ɗabi'an da iyayenmu suka dasa mu a kai kenan kafin izala ta zo. Makarimul akhlaq. Mutum ka zo ka ɗauke shi, ba kai ka haife shi ba, amma za a ja mutum kusa a cusa masa ɗabi'a, ka ware wanda yake kai ka haife shi, ka ɗora wannan akan dukiyarka komi da komi. Wannan ɗabi'a ne irin ta manzo Allah. Eh, duk har irin yin ɗaki a waje saboda baƙi, duk ɗabi'a ne na manzo Allah. Eh, wajen girmama su, baƙo ya zo ka saurare shi, ɗabi'a ce ta manzo Allah. Saboda in baƙo ɗaya ya zo ka ɗauki baƙuncinsa, daidai yake da Annabi Adamu ne ya zo. In biyu ne, daidai yake da Annabi Adamu da Hawwa'u ne. In uku ne, haka abubuwan ke gwargwadon yadda ka saurare su, ka ba su lokaci, ka saukar da abubuwansu, duk ɗabi'a ce. Makarimul akhlaq. To idan komi ka ce a kai kaza kaza kaza, bai daidai da abin da ake nufi ba, bai daidai ba. To aikin aiki ake yi har mutum ya riska, kuma ba za ka iya ƙurewa ba. A'a, ka yi abin da za ka iya ne. Waluqufu inda ma hadda lana, ka tsaya gurin da aka yi mana haddi min shari'ati, daga shari'ar manzo Allah. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In Allah kuke so, to ni da ku bi. Gani? In Allah kuke so, ni za ku bi. Kaga ta hallaqu bi ahlaqillah. Abinda Allah ya ci kenan, ta hallaqu bi ahlaqillah. Ku yi ɗabi'a irin na Allah, kuma ɗabi'a annabi ne. Faja Allah ta'ala, sai Allah ya sanya mutabata rasuli sallallahu alaihi wasallam ayatun mutaba min annabi Muhammadu ayatul mahabbatul abdi li rabbih. Wannan shine aya ta soyayyen bawa wajen ubangijinsa. Kaga ashe azamuha alamatul mahabbati azamuha al-iktida'u bihi. Hmm? Waje ala juzul abd, sai Allah ya sanya rabin bawa ala husni mutaba'ata rasuli, jaza'ul abdi kenan. Jaza'ul abdi, sakamakon bawa yana kan husnul mutaba'ati rasulillahi, cikin kyan annabi Muhammadu, shine mahabbatullahi ta'ala iya, kuma wannan shine son Allah din. Eh, shine son Allah. Wa hazil mahabbatu, wannan soyayya tanshau tana tasowa ne min mudalatil abd, daga me bawa yake ganewa, yake karantawa, yake ganewa. Ka gani? Eh, mudalatil abd minnatullahi alaihi, wannan kyauta ce ta Allah. Allah kan mana. Eh. Min ni'amihi, daga cikin ni'aman Allah a zahiratu wal batinatu. Duk wanda kaga ya samu bin Allah cikin wannan, to kyautan Allah ne, minna ne Allah kai mana. Fa bi qadar al mutalati zalika, gurgudan yadda za ka yi mutala wannan, takunu quwwatul muhabbati, a nan ne ake samun ƙarfin soyayya. Wa min azam al mutalati, yana daga abin da yafi girma cikin mutala, minnatullahi ta'ala ala abdihi, shine kyautan Allah da yayi wa bawansa. Minnatu ta'ahulihi, shine ka gane kyautan da aka yi maka, ka gane ahali limuhabbati da soyayyarsa, wa ma'rifati da saninsa, wa mutabata habibihi da bin annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wal aslu haza, asalin wannan nuru haske ne ya qazifu wallahu ta'ala fi qalbi abdin. Allah ne yake turawa bawa haske a cikin zuciyarsa, sai ya gani, sai ya gane, sai ya bi, sai ya shirya. Wannan sunan shi minnatu. Ma'ana ba za ka yi aiki na ciguminka, to kuma kai sai a baka abin da ka yi idraki. Kai dai inna Allahu mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ne ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Mun salla alaihi wahidatan sallallahu alaihi biya ashara. Wanda idan kai salati wa manzo Allah, sai Allah ya yi maka kyauta 10. Hmm? Ya daga maka, ya shafe maka zunubi 10, ya daga maka daraja 10, ya yi maka kyauta, ya maka salati 10 a lokaci da kaga 30. Hmm? To wannan amma ɗai kai, to wannan goma goma, to daga goman nan fa shine zai koma 100, kuma nawa zai koma? 1000. Daga wannan minna, to daga cikin wannan shine Allah yake jefa nurun ya qazibu Allah ta'ala fi qalbi abdin, fa iza dara zalika nuru fil qalbi, idan wannan hasken yayi yawo a cikin zuciyar mutum, asharaqar lahu zatuhu, sai zatin sa ma ta dinga haske, zatin mutum zai dinga haske. Kai kana ganin sa kaga alaman shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ake cewa an san wali, izala suke cewa ba wanda ya san wali sai Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yadda ake sanin wali.
Man iza ra'ahu zakarallah, wanda in ka gan shi zaka tuna da Allah. To wani haske ne yasa daga ka gan shi, yanzu zakiru kana ganin shi zaka ce, zaka yi zakiru, wani ma sai ya ce la ilaha illallah ya tana, saboda ganinsa kawai. Kamar zakirai in suka ga junansu suna gamawa da juna sun sani. To wannan haske ne yayi. Fa iza dara zalika nuru fil qalbi asharqa lahu zatu fara fi nafsi wa ma ahallat lahu min al kamalati wala mahasin. To abin da zai sauka zai gani cikin kansa, zai ga abin da aka saukar masa daga kamala daga kyawawan ɗabi'a. Falat bihi matu, wannan himma ce kuma take tashi, himma daban, aiki daban, komi nurun daban shi kuma. Wa ƙauyat azimatu, kaga ƙarfin aiki ne ƙauya yake ƙarfafa a jikin mutum. Azmatu azimatu wajen a Arab niyyarsa, wan ƙasha'at anhu zulmatin, to duhu sai dinga komawa baya, haske na shigan jikinsa da salati wa manzala da la ilaha illallahu, duhu kuma na baya, hasken yana danne duhun har sai ya fita da shi. In qasha'at anhu zulmat nafsu wa ɗabi'ahu, har ɗabi'arsa sai ta wanku. Kaga amma ta wanka kenan. Li'anna Nura, domin shi haske wa zulmatu da du la yani ba su haɗuwa. Ga haske ga duhu zai yi ba zai yi ba. Illa wai tsoha adumul akhara, ko dai ya fitar da ɗaya, dole ne, ko duhu ya fitar da haske, ko haske ya fitar da duhu. Faqatir ruhu bainal haibati wal unsi, to a nan ne ruhi take samun tsarkaka tsakanin kwarjini da ɗebe kewa, illal habibi, zuwa ga masoyi shine manzo Allah. Wa bihasbi hazal itba'u, daga wannan gwargwadon itba'un bi tujabul mahabbatu, yake wajabtar da soyayya wa mabubiyatun, da abin so ma'an baki ɗaya. Wala yatimul amru, babu abin da yake cika illa bihima, sai da wayannan abubuwa guda biyu, almuhibbu wal mahbubu, da so da mai so da abin so. Falaisa shanun, ba sha'anin ba ne an tuhibbullah, a ce ka so Allah, bal ashanu a ce ka so Allah, a'a ba haka ne lamarin ba. Ashanu an yuhibbuka Allah, Allah ya so ka, me kai masa ya so ka, shikenan. Shine kwanaki nake magana cewa da babba ya so yaro, da yaro ya so babba, wanne fi?
Bai so yaro.
Babba ya so yaro shi ya fi?
Yaro ya so babba.
Yaro ya so babba shi ya fi? To kaga in yaro ya so babba zai amfana, idan babba ya so yaro ba zai amfana, zai lalace, zai lalace. Kaga in ka zuba a fili ba wajen karatu ba, wanda za su zo su kafa maka dalili da a so babba ya so yaro, ai tausayi ne, ai kaza, sai kai tsammanin duk gaskiya ne, amma kuma ba haka ba ne. To wani ya ce da ka so Allah da Allah ya so ka, wane fi?
Allah ya so ka.
To ai Allah in ya so ka komi naka an shafe. In ka so Allah ba dole ba ne shi ya yarda da son ka, sai fatali da kai. Eh, ko soyayyan ka ya kama ka idan naka wuta, ai ka ci kana son shi.
Jama'a adalci.
Yawa kuma adalu kenan. Dama shi azaban Allah adalci ne, saboda tsayin da ka ballo adalci aka maka aka tsaye da kai yana.
Allah alishanu an yuhibbuka Allah, Allah ya soka, wala yuhibbuka, shi kuma Allah ba zai soka ba, illa iza tabata habibahu, sai ka bi masoyinsa zahiran wa badinan. Wasaddaqtahu habaran, kuma ka gaskata labarinsa, wa adatahu amran, ka bi umarninsa, wa ajabtahu da'awatan, ya umarce ka kabi, wa sartu ɗau'an, ka zaɓe shi tilas, wa fanaita an hukumu gairuhu, an hukumu gairu, ka ƙare akan hukuncinsa akan wani hukuncin bi hukumi da hukuncinsa, wani muhabbat gari minar halki, ba wani abin so a wajenka in ba shi ba, wa ta gairi bid'at, da bin waninsa ba wa dati gairi, kar ka bi wani bid'ati ba shi ba, manzo Allah kenan. Wa in lam yakun kazalika, in baka samu haka ba, falasta ala shay'in, kai ba komai ba ne a wajen Allah. Annabin dai, annabin dai. Wa ta'ammal qawlu ta'ala, ka lura me Allah ya ce, in kuntum tuhibbuna Allah, Allah fattabi'uni, in dai Allah fattabi'uni, in kuna son Allah ni za ku bi, yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku. Fattiba'u hadha an-nabi al-karimi, bin wannan annabi mai girma shine hayatul qulubi, shine rayuwar zuciya. Wa nurul basairi, shine hasken zuciya. Basairi ba basaru ba, shine basarun, shine basairu, basairu shine mafi sudurikum. Wa shafa'u suduri, shine kuma warakan kiraza. Warya aini, shine kuma ƙanshin nan na annufusu, rayuka. Wala zatil arwahi, shine daɗin nan na ruhi. Wa unsun mustawhashina, shine ɗebe kewan wanda ya gigice. Wa dalilul mutahayyirina, shine kuma guidance na ɗimamu wanda ya ɗimauce. Wa min alamatin mahabbati, yana daga alaman son annabi, an yarda mudda'iha bima shara'ahu, shine kaga wannan yarda mudda'iha bima shara'ahu sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yake cewa ya yarda da son annabi, to dole ya yarda duk abin da ya ce. Hatta la yajidu fi nafsi harfan mimma qada, kar ya canza wani abu daga cikin abin da Allah manzo Allah ya hukunta. Fala wa rabbika, kaga babu alƙali a duniya illa rasulullahi. Duniyan gaba ɗaya alƙalin annabi Muhammadu ne. Eh, fala wa rabbika, ko kaɗan na yi rantsuwa da Ubangijinka ya Rasulullahi, la yu'minuna, ba wanda zai zama mumini hatta yi hakkimuka, sai in an kawo shari'a gabanka. Fasala ba ismul iman, sai cire sunan imani amman wujida fi sadari harajan, duk wanda ka gani la yu'minuna, kaga yayi salbun ismul imani, la yu'minuna, ba zai zama mumini ba, amma musulmi ne. Kaga sai aka cire sunan imani. Eh, in dai ka samu wani abu a cikin zuciyarka ɗar akan maganar da annabi ya faɗa, to kai ba mumini ba ne. Amma ba ce ma kai ba musulmi ba ne. Shi ne ma'ana salabul ismul imani amman waje da fi sadarihi harajan min qada'i.
In dai ka samu wani abu na hukunci kaga kai kana ganin kai bai yi ba, shikenan kai ba mumini ba ne, an fitar da kai. Allah ya kiyaye. Min qadahi wa lam yusallam lahu, in dai baka mika wuya ga annabi Muhammadu ba. Wa min alamati muhabbati, yana daga cikin alaman son annabi, tazimahu inda zikri, inda ka ambaci manzo Allah ka girgiza. Eh, na ce ka girgiza, ma'ana ka mai da hankalinka. In ana ambaton manzo Allah shiru ake. Eh, wai zaharul khushu'i, ka bayyana tsoron Allah, wal huɗu wal inkisar, da kaskantar da kai da karyan zuciya. Ma sima ismi, daga kajance ya Rasulullah, zuciyarka sai ta yi ƙasa. Duk gurin da ka ji aka kira sunan annabi ka ji ka daram, to dan iska kake. Ba wani abu bai yi ba. Ka ji sunan manzo Allah ba, ya habiballah, ya Rasulallah, ya azim, ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah. Misali, in ka ji ka ba wani, to kawai dan iska kake. To amma ka'idan abun dole sai ka ji abun ya taba zuciyanka, a samu inkisari, a samu khushu'i, a samu hudu'i. Fa kullu man ahabba shay'an, domin duk wanda yake son abu, haba'a, zai kaskantar da kai li ajalihi. Wa min alamati muhabbati, yana daga cikin alaman son annabi, kasartu shauqi layi liqahi, son saduwa da shi. Is tunda kullu habibin yuhibbu liqa'a habibi, saboda duk wani aboki masoyi yana son gama da masoyinsa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Shi yasa Bilal yake ce gadan alƙal ahibba Muhammadun wa sahaba. Wa min alamatu muhabbati, yana daga alaman son manzala, hubbul Qur'an, son alqur'ani, allazi ata bihi, wanda ya zo da shi, wahada bihi, ya shirye da shi, wahata da bihi, ya wahada bihi, ya shirye da shi, wahata da bihi, ya shiryu da shi, wata halaka bihi, ya ɗabi'antu da shi. Wai za aratta an ta'arifa, idan kana son ka san ma'in daka abin da ke gare ka kai, ni da kai, wurin da gairika da waninka, min mahabbatullahi wa rasulihi, in kana son ka gane da ni da kai wa yafi wani son, ya da kai ka gane bambancin soyayyarmu da mazalla, fazur mahabbatul qur'ana min qalbi, kaga son qur'ani a cikin zuciyarsa, yaya ya yake son alqur'ani, wa talazzul isma'ihi, da jin daɗin maganan alqur'anin, azamin talazzul simala malahi, ya fi daɗi daga jin maganganu na banza, wal gina wa tsarabi, waƙa da ɗarab, abubuwa haka malahi na wasa. Ga karatun ƙur'ani a ta gani ana yin gina'i saboda karatun ƙur'ani. Idan mutum an ce idan sarauniyar Ingila tana shiga masallaci a karanta mata alƙur'ani, idan hankalinta ya tashi tana shiga cikin masallaci ta zo ta zauna a karanta mata alƙur'ani. Ai shi ne a wannan ne ta faɗa ita a jikar manzala ce, saboda nasalinsu. Wa min alamata mahabbati, Yana daga cikin alaman son manzala mahabbatu sunnati, kaso sunnan manzala, wa qira'at hadisi, da karatun hadisinsa. Fa inna man dakhalat halawatul imani fi qalbihi, domin duk wanda daɗin imani ya shiga cikin zuciyarsa, iza sami'a kalimatu min kalamillahi, in ya ji kalma daga cikin maganan Allah, aw min hadisi rasuli, ko ya ji kalma daga cikin kalmar hadisi manzala, sharabaha ruhahu, ruhinsa zai sha, wa nafasahu, da nafsu, wa qalbuhu, da zuciyarsa. Kaga ya samu abu mashaya nawa? Ruhan wa nafsan wa qalban. Dama abin da ake buƙata kenan, alqalbu, annafsu, wal qalbu wa ruhu. Fahina izin, daga wannan lokacin, yastaniru qalbuhu, to zuciyarsa za ta dinga haske, zuciya za ta dinga haske. Wai shariqa sirrahu, kuma sirrinsa, ma'ana sirri kalbu daban, sirru daban, ruhu daban. Domin ruhu amin sirru yana gaba da ruhu. To sirrinsa zai haskaka, wata laɗama alaihi amwaju ta haƙiƙi. To mauju shine kumfa na ta haƙiƙi zai dinga haɗuwa da juna inda zuhurul barahini, lokacin da zai dinga bayyana abubuwa na dalilai. Wayar tau bar al'adafi, zai dinga kiwo na ratau kenan na bin adaful mahbubihi, abin so, adafi na abin so, allazi la shay'a arwa liqalbi, wanda ba wani abin da yake shayar liqalbi da zuciyarsa min adafi alaihi, fiye da tausasawansa gare shi. Fal naqasirul inan, to a nan za mu ja birki. Naqasirul inani, a nan inan ba ananiya ba ne, ba inaya ba ne, kuma inan linzami, za mu tsaye da linzamin mu a nan. Walau ta tabanaha, da za ka bi abin da muka faɗa fi haza, daga cikin wannan, minal alamati, a cikin alamomi, lan yasa ana mujalladatun, in zan fito muku da dalilai, to zan fito da mujalladai akan son Annabi Muhammad. Alhamdulillah, za mu tsaya nan, za mu shiga fadaluhu, za mu shiga fadaluhu, fadalan son Annabi. Ya Rasulullah, wannan makadima ne fa akan soyayya na Shehu Tijjani, wanda suka san abin su suka kawo iktisari a kai. Allah ka taimake mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في لمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.